Jama'a, salamu alaikum, barkam da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumin Kannywood wadda aka fi sani da Ƙofar Audu ya haɗu da sharrin 'yan damfara. Jarumin Kannywood Shamsu Idris BC, wadda aka fi sani da Ƙofar Audu a shirin Daɗin Kowa na Arewa 24, ya bayyana yadda ya haɗu da 'yan damfara. Lamarin ya faru ne a ranar 21 ga watan Yuni a Zurot, kamar yadda jarumin ya bayyana. Yayin da yake bada labarin yadda lamarin ya faru a hiransa da Express Radio a Kano, Ƙofar Audu ya nuna cewa sun haɗu da 'yan damfarar ne kurin injin cire kuɗi na banki, wato ATM machine. A cewarsa, bayan injin kuɗin ta bashi kuɗi, sai 'yan damfaran suka maso kusa da shi suka tambaye shi katinsa na wani banki ne, ya gaya musu FCMB. Ya ci gaba da nuna cewa sun bukace shi ya duba kyamarar na'urar cire kuɗin, a nan ne suka canja masa kati bai sani ba. Bayan ya hakura da cire kuɗin ya yi tafiyarsa, sai ya ga sako a wayarsa cewa an cire 450,000 a asusun bankinsa. Ƙofar Audu ya ce ya gano 'yan damfaran, yanzu haka maganar na kotu.
Ɓarawon mun yi nasara, mun yi ram da shi. Kasan duk wanda ya ci kuɗin ɗan sanda wallahi baya bacci. To kuma yanzu dai gashi dai muna ta buga daga kotun in taki prison zami daga nan har sai abin da buru ya turo ya naɗe. In ya biya ni kuɗi na, falillahi alhamdu, Allah ya je ya shirye shi, ko kuma Allah ya kiyaye gaba. In bai biya ba, to ya zaman kuɗin, shine magana ta gaskiya.
Kuma ya gane cewa Ƙofar Audu fa wancan na wasa ne, wannan kuma na zahiri.
Ai ko suna na Shamsuddin Idris Bichi, wanda kuka fi sani da Ƙofar Audu na cikin shirin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa kame da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.